Mu a daidai wannan lokaci kuma a ɗaya daga cikin Allah saka mashi da alkhairi, da kuma muna farin ciki da wannan gayyata da ya mana, inda da ni da Dr. Ashek Al-Imam Abubakar Alhaji Muhammad. ‘Yan uwa musulmi, darussuka daban-daban na malam sun gabata, kuma haƙuri da halartar wuraren tafsiri daban-daban na malamai, da halartar darussuka da malamai suke yi a wurare daban-daban, duk wannan a cikin Ramadana, falala da alkhairi da muka karanta. A shek, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ina wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya haɗa mu a wannan majalisi na wannan gidan radiyo na amfani, wanda al'imam Sheikh Malam Mustapha yake ƙaddamar da tau'iya da wa'azi da faɗakarwa da darussuka kala-kala. Allah saka mishi da alkhairi. Ɗan uwan da suka yi ƙoƙari wajen tabbatar da wannan filin, Allah saka musu da alkhairi. Allah saka musu da alkhairi. Allah biya musu dukkanin bukatunsu na alkhairi. Wannan Imam Malam Kabiru ya min ishara akan wata mas'ala mai muhimmanci wanda zan yi ɗan tsokaci a kanta, shine fa'idodin ko kuma darussukan da muka tsinta a watan Ramadana. Idan mun lura, ‘yan uwa, za mu ga malamai in suna faɗin fa'idar Ramadana, muhimmancin Ramadana, khuluqiyya, tarbawiyya, yatarabba fiha al-muslimu ala al-akhlaq an-nabila wa al-a'mal al-fadila. Malamai suke cewa Ramadan wata makaranta ce, ba dan komai ba dan wannan wata ya zamto wata ne wanda zai tsarkake ka ga shekarar da ta riga ta gabata, kuma ya shirya ka a shekara mai zuwa ka tashi ka zage damtse don yin aiki na ƙwarai. Kenan fa'idar Ramadana za mu iya cewa kusan guda biyu ne. Laifuffukan da ka yi a watannin da suka gabaci Ramadana, to a watan Ramadana guri ne na ka mai da hankali ka nutsu don ka samu biyayya ga ibada ga Allah Maɗaukakin Sarki da neman tuba. Sannan ba nan fa'idar shi ta